Ina kowa barka da zuwa wannan tashar tamu mai albarka. Yau za mu yi bayani ne akan yadda ake trading da DEX Screener. Tun daga farko, mu san menene trading, shine abin da ya fi muka fi buƙata. So yanzu za mu fara bayani, saurare mu. Wannan ita ce DEX Screener, kowa ya san ta, ga ta nan a nan gurin. Wanda bai san ta ba zai iya zuwa ya ɗauko ta, zai iya zuwa Play Store, wato Play Store. Bari mu shiga ku gani na Play Store yake. Ga Play Store na buɗe. So idan na buɗe, a gurin searching sai ka rubuta DEX Screener. Kowa ya rubuta ga searching. In ka rubuta DEX Screener, ok, ga ta ma a searching. Kun ga ta nan, an ce in yi updating, already ina da ita. To bari in je in shige ta in ga wai meye DEX Screener nan. Ya ake iya yin trading da ita? Ko kuma a'a, menene ma dai gaba ɗaya akan DEX Screener? Gashi na buɗe ta. Wannan ita ce DEX Screener application kenan. Akwai web version ma, za mu iya rubuta web www.dexscreener.com, za ta buɗe. To gashi ta buɗe. Wannan ita ce DEX Screener. So tunda wannan mun san ita ce DEX Screener, ya kamata mu gane cewa wai ita DEX Screener nan me take nufi? Wata duniya ce wadda idan an ƙirƙiri coins yake zuwa cikinta ya bayyana domin 'yan kasuwa su zo su siye shi, kuma kasuwa ce ta DEX wadda directly za ka sai abu a hannun wanda ya ƙirƙire shi. Misali, za ku ga akwai wanda suke under Solana, akwai wanda suke under, ga ba irin wanda dai babu dai, gashi under wannan, ga wannan BSC. Kun ga a saman, to a saman coins ɗin nan kamar wani, ga wani CDL. Kun ga a samansa gashi an rubuta, an hoton Binance, to ka san na BSC blockchain ne. Wannan rubutun canancin nan, ga wani AMA, kun gan shi a nan tsakiya ko? Gashi nan ko? Kun gani a gefen nan gashi an rubuta S, kun ga yana nufi na Solana ne. So babu irin network ɗin da ba za ka gani ba. Kun ga wani, ga wani USDE, ga symbol ɗin Ethereum, kun ga ɗan Ethereum ne ko? Ga wannan Sui network. To wannan ita ce fa DEX Screener, ba komai ba. Sannan a nan ana nufin screen nan, in ka danna nan searching kenan, nan in kai searching, misali kana da wani token da kake nema. Misali, bari in gwada mana mu gani. Bari in gwada mana. Misali akwai wani coin, wani token da nake nema a nan gurin, sai in rubuta misali, bari rubuta mama misali ku gani. Da misali. Da duk wani token da wani coin da ya zo da suna mama za ka gan shi. Ka ga Mama Ball, ka ga mama waye, ka ga waye, ka ga waye. Yanzu ana ce maka a'a, akwai wani token sunansa Tron. Yi searching ka gani. Ko sai rubuta Tron. Ko da mutum bai baka si wannan contract address ba. Ga gashi nan Tron, gashi nan ga TRX. To za ka ga tokens masu Tron kala wajen ɗari nawa. Nan kuma shine ma'anar searching. Abin da ake yin searching, ma'anar searching kenan. Ta cikin searching ne za ka yi searching ka rubuta abin da kake nema. Idan contract address ne da kai, in kai searching kai pasting a nan saman nan zai bayyana. Sai wani abu da ake kira da watchlist. Shi ma'anar watchlist, ma'anarsa yana nufin tokens ɗin da ka ɗauka ka saka su a watchlist domin kana so ka dinga bibiyar su. Misali, bari in bamu misali. Wannan token ɗin idan ka buɗe shi ka gama analysis a kansa, misali kamar yadda zan yi yanzu. Ka gama duba-dubanka, ka je ka ga chart ɗinsa, ka ga waye, ka ga waye ɗinsa. Ka gane ai? Ka ga abubuwa da yawa da kake tunanin kai wannan token ɗin mai kyau ne, wannan zai yi. To amma a matsayina na wise ɗan kasuwa, ba wai da ganinsa zan siye shi ba. Ya kamata in tsaya in ɗan bibiye shi in ga ya kamun ludayinsa yake. Kan na je da na shiga ayi rug pulling da ni. Shine amfanin ka taɓa watchlist ɗin nan. In ka taɓa watchlist ɗin nan a nan, kun ga already ina da wata watchlist. Yanzu bari in ajiye shi a day trade misali a nan. Misali kawai a nan. To in na ajiye, ba gashi na yi tick ba nan, in na ɗauke star ɗin nan, kasa ta bayyana, to kawai shi kenan. Na saka shi a gurin kenan. Ina taɓa watchlist, ina yin baya misali. Idan na baya na taɓa watchlist haka. Ina taɓa watchlist. A ina na ajiye shi? Ai folder folder ce na ce day trade ko misali. To kun gan shi ya bayyana? To yanzu ina buɗe DEX Screener ta misali anjima token ɗin nan zai iya guduwa. To bana so ya gudu, kuma ni bazan ɗauki contract address ɗinsa shan wahalar saving ba. Sai in ajiye shi a watchlist. Can bayan anjima sai yanzu ka wannan coins ɗin dama na gama bibiyarsa. Ai wannan zai yi, to bari in je kawai in siye shi. Shine amfanin watchlist, ko ka ajiye shi ko bayan ka siye shi kana so ka dinga bibiyarsa. Ka gane irin ka dinga gani ko za ka mai DCA ko za ka ƙara ko za ka yi waye. Shine amfanin watchlist. Ina fatan mun gane.
So akwai wani abu guda ɗaya kuma a jikin DEX Screener. Wannan fa ta application ne. Zan koya mana web version ma, yadda ake iya trading, yadda za ka yi gane token, ka yi bincike, ka iya dai DEX Screener ta website, saboda ta website ta sha bamban da ta application, amma duk abu ɗaya ne. Kawai dai akwai wani ɗan innovated abubuwa da suka ƙara. To a nan yadda yake a home ɗin nan ko, bari in dawo home. Daga daidai nan, sorry, kunga kuma ina ƙoƙarin danna wani abu. Ok, ta fita kuma, bari ta dawo. Daga daidai home ɗin nan a can ƙasa, ku kula, bari ya buɗe. Za ku ga a nan ƙasa, misali a nan an saka 1 hour all chains YYY. Wannan shi ake kira da filtering. Misali yanzu wannan token, duk token ɗin da za a nuna mun, token ɗin da bai fi awa 1 ba kenan. A nan gurin kun gani ko? To bari mu gani in danna 1 hour. Ina so yanzu a samun tokens ɗin da minti 5 da ƙirƙirarsa. To sai in taɓa nan gurin. Duk token ɗin da yanzu za a hasko mun, za ku tarar sabo ne kyal. Kun gani, minti 5, minti 9, minti, saboda su ƙa'idar sun kai searching ba lallai su baka adadin abin da kake so ba, su iya baka wanda ba. Ka ga nan mai ka ga minti 1, minti 3, minti 4, minti 5, minti 9. Amma za ka tarar na mintunan da ka buƙata sun fi yawa. Amma kun san DEX Screener ne wani lokacin, shi yasa muka fi son amfani da web version, saboda ya fi bada abin da kake so, ya baka irin filtering ɗin da kai. Kun ga a nan kenan. To all chains a nan, in ka taɓa all chains, abin da all chains yake nufi, yana nufin ka shigo kasuwan nan ne domin ka ga tokens ɗin da aka ƙirƙira daga wace wallet. Idan ka taɓa abu ɗaya a nan gurin, kana nufin iya shi kaɗai kenan. In ka bar shi a all ɗinsa, kun gane ai. In ka taɓa Solana, to iya tokens ɗin Solana da aka ƙirƙira kawai za ka gani. In ka taɓa BSC, iya BSC. In ka taɓa Ethereum, in ka taɓa Full Chain, Polygon, gashi nan Ton, Plasma, Sui, Abstract, Ethereum, Osmosis, ga su nan dai. To wanda ka taɓa tokens ɗinsa kawai za a ringa watso. Amma na fi son in bar shi a all ɗin nan saboda ba abin nan ba ne ba. Nan kuma me ake nufi da sort? Taɓa sort mu gani. A sort ɗin nan kun gani, a nan za ka yi duk abin filtering ne. Nan most transaction, in ka taɓa nan ka bar shi a most transaction, zai baka wanne aka fi yawan siya. Most volume, in aka ce most volume kuma, wanda kuɗi suka fi yawa a cikinsa shi za su ringa watso maka in ka taɓa shi. Idan ka taɓa most liquidity, wanda liquidity sa ya fi yawa. Fair age newest, kana nufin sababbi waɗanda yanzu yanzu aka sake su. Nan kuma fair age oldest, nan kuma in ka taɓa oldest ɗin nan za su baka tsofaffin tokens. Tsofaffi a irin filtering ɗin da kai fa kenan. Ku tsaya ku natsu ku fuskance ni. Idan ka saka token, kai searching ɗin token akan cewa wannan token ɗin ina na saka filtering ɗina na awa 1. Misali kamar a can baya ko na inda na nuna mana a nan kenan ko a filtering ɗina awa nawa nake so. To sorting ɗin da za ta yi maka a cikin, tunda duk kusan minti ɗaya ana iya ƙirƙirar token ka gan shi guda 100 ma guda 50, ya danganta. To ka saita kai kana son token ɗin da bai wuce awa 2 ba. So idan ka taɓa fair age oldest, za su ringa kawo maka tokens ɗin da suka kasance tsofaffi ne a cikin range ɗin wanda kai filtering. Mun fuskanta ai. High market cap, nan ma market cap high, market cap low. Abin da ake nufi, waɗanda suka fi market cap high, wanda suke ba su da market cap da yawa, su ne za su kawo maka nan. In ka saka price of, sorry, ina mun fito kuma. In ka ce price of ɗin nan, kun gan shi a ƙasa ai ko? Abin ne yake hana ni danna, ban san me yasa ba. Ina ga daidai yauwa, to gashi price of ɗin nan ko kun ga gashi ake 24 hours, 6 hours, 1 hour, 5 minutes, kun gansu a jere ko? Abin da ake nufi, idan ka danna nan can da most transaction 1 hour, kawai zai kawo maka haka. Idan ka kuma danna sorting 24 hours, kun gani ai, to yana nufin zai samo maka tokens ɗin da ba su fi 24 hours ba, wanda kuma ka price ɗinsu yayi sama. In ka saka 6 hours, zai maka filtering, za a filtering ɗinka za ka ga tokens ɗin da suke farashinsu ya ɗaga sosai amma kuma ba su fi awa 6 ba. In ka taɓa 1 hour, farashinsu ya ɗaga wanda bai fi awa 1 ba. 5 minutes shi ma haka, a cikin minti 5 wani tokens ne ya fi kowanne ɗagawa. To kana filtering ɗin nan haka za su watso maka. Price change down kuma a can ƙasa, kun gani ko? To nan yana nufin wanne ne kasuwarsa ta yi saurin ƙasa. 6 hours, Shi ma wanne ne a cikin awa 6 yayi saurin ƙasa? A cikin awa 1 wanne ne kasuwar ta yi saurin ƙasa? A can wannan a minti 5 wanne ne kasuwarsa ta yi sau can ƙasa? To ina tunani mun gane wannan shine sorting. Allah ya sa mun gane. So mu tafi karatu na gaba kuma a cikin DEX Screener. In aka ce rank ɗin nan, me rank yake nufi? Mu taɓa rank mu gani. Ka gani? Kusan kamar sorting ɗin ne, duk abu ɗaya ne. Kun gani shi ma most volume, most transaction. Aka ce most volume ana nufin wanda ya fi volume, most transaction wanne aka fi yin transaction a kansa gaba ɗaya. Most liquidity wanne ne ya fi liquidity. Kun gani? Da shi da sorting ɗin kusan kaga duk abu ɗaya ne, za ka iya saita. Ai abin da ake nufi idan ka danna sort ɗin, abubuwan da ka gama haɗawa a can gaba ɗaya. Abin da ake nufi nan ka saita 5 minutes, kana son na minti 5, can ka saita na minti kaza. To a sorting shine duk za ka gansu gaba ɗaya abubuwan da kai. Shine rank. Nan profile. Nan kuma akwai wani abu da ake kira da boosting. Za ku ga a gefen wani token ɗin nan saboda tsofaffi ne. Bari in nuna mana in muka taɓa boosting wanne ne aka yi wa boosting. Duk mun san boosting ana nufin an booster shi domin ya zama top, ya yi saurin kawo kasuwa. To muna so mu ga waɗanne tokens ne suka yi zama boosted. To bari mu taɓa. Shi ma zai baka in line with mintunan da ka saka. Kun ga gashi nan za ka ga gashi an yi boosting ɗin wannan 10%, wannan 1%, wannan gashi wani chunky yake ko menene. Kun ga an yi boosting ɗinsa. To yanzu a nan most trended wanda kake tunanin za su fi motsa a nan. Kaga a nan da kanka za ka iya zaɓa. Kaga wannan ya yi minti nawa? ICM gashi 1 million ko? To kaga sai ka buɗe shi kaga ya cikinsa yake. Sai ka buɗe wannan, sai ka buɗe. A haka yanzu kawai kana zuwa a nan kawai analysis ɗinka za ka ƙarasa, sai ka zaɓi wani token ne yafi kyau a nan. Wanda yafi ma'ana, wanda shaf shaf zai baka kuɗi. Kai wannan analysis ɗinka ne zai baka. Shine ma'anar boosting. To in aka ce ADS ɗin nan me yake nufi? Wa'anne ne aka sa su a ADS? Wanne ne aka sa su a talla? Kamar yadda mun buɗe token za mu ga talla su ne kaga a nan. Ga liquidity. Nan ma in ka taɓa liquidity a nan ne za ka yi setting liquidity. So in kun fuskanci wani abu a can inda muka danna sorting ɗin na ɗazu, kun ga duk waɗannan abubuwan wannan foldojin su ne ka gansu a sorting ɗin nan. Amma ana nufin abin da ka yi gama lallasa ka gama daddannawa kake so ka ga. Misali nan ba na danna boosting ɗin haka dai cancel na fita daga ciki gaba ɗaya ba. Idan na buɗe kuma misali na taɓa shi, za ta watso min wanda suke da booster na cancel kuma ba ta watso min ba. To duk abubuwan da gama selecting a nan, to shine a nan a sorting ɗin sai ka gan shi hankalinka a kwance ka ce ga kawai za ka ga irin filtering ɗin da kai. Ga market cap, ga average age. Yanzu in na taɓa average age ai ba kawai gudu zai ba, kaga sai na danna misali danna 12 hours sai ga yayi wannan abun ko. To amma ina cancelling fa, to na cancel age, za ta bani filtering without age. Haka market cap, ga transaction, ga buy. Kin ga transactions in muka taɓa transaction ɗin nan, kaga ya an ce kana so coins ɗin da daga dala 1 zuwa dala 100, daga 100 zuwa 100 zuwa 1K. Ka gane? Zuwa 1,000, daga 1,000 nan zuwa 5,000. Ga shi nan dai. To wannan shine abin da nan yake nufi. Kaga yanzu mun iya mun san ya ake amfani da DEX Screener. Ko? To sai wani abu kuma na gaba. A can saman nan kana buɗe DEX Screener ka, a can sama a nan za ka ga akwai wani slot shi ma. Ga top volume, ga trending. In mun taɓa volume trending a nan, shi ma duk abu ne na filtering. Kaga zai baka a minti awa 6 ko. To bari in kuma taɓa shi. Kun ga ce trending, trending waɗanda suke trending a minti 5 ko awa 6 ko awa 1 wanne nake so? Sai in ce wanda suke trending a awa 1. To in ya tashi zai bani dai za ka ga na awa ɗayan kusan ya fi yawa awa ɗaya haka za ka ga kusan ya fi yawa. Kaga matsalar robot ɗin nan kenan. Wani lokacin sai ya bayar, wani lokacin sai ya bayar. To dai mun gane dai me ake nufi dai. In ka taɓa new a nan gurin, a ga new trending shi ma ga waɗannan su ne sababbi wanda suke trending suke motsi sosai. In ka taɓa folder, in ka ƙara taɓa abun zai baka dama kuma sai ka zaɓi wani iri kake so. Kun gani in ka taɓa shi a nan me yake maka bayani? Ya ce maka newest, 5 minutes, 1 hour, top, waye waye duk gasu nan. To in muka taɓa top ɗin nan kuma wanne ne suke a sama top volume? Wanne ne suka fi kowanne volume aka fi zuba musu kuɗi? Gashi nan. To kun gan shi a nan to. Wannan shine trend, wannan shine DEX Screener. Allah ya sa mu gane. Insha Allah next video za mu yi bayani ya ake amfani da DEX Screener ta web version. Na gode, sai mun haɗa cikin shiri na gaba. Amma ina roƙo kafin a fita, A daure a mana subscribing, sannan inda tambaya ko wani abu a mana comment, sannan reaction ɗinku shi zai bani dama in dinga saka muku bidiyo sosai, saboda na san kuna jin daɗi. Amma idan kuka yi shiru, me ake cewa, Bahaushe ya ce shiru makatau, kawai ka gani ka wuce, ai ba zan gane kana jin daɗi ko baka jin daɗi ba. A daure a min liking, a min subscribing, sannan a min sharing, domin wannan shi zai bani ƙarfin gwiwa. Sannan ina recommending ɗin mutane na masu jin daɗin kallon bidiyo na da dan Allah ban bada dama a yi min downloading bidiyo ba, saboda in kai downloading bidiyo na kamar ka kashe min gwiwa ne. Ni ma ta inda zan ji daɗi in gane cewa kana jin daɗi, abin da zai bani ƙarfin gwiwa in ci gaba da sa data da kuɗi na kyauta, free of charge, in koya muku sirrikan da na ina da yaƙini kana da 100,000 kaza ba lallai a koya maka su ba. To kaga ai amfanin tare wannan ɗin kenan. To a daure dai a yi mun sharing, a yi mun subscribing. Na gode, na gode. Sai mun haɗu a cikin shiri na gaba.